Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Nabiyina Muhammad as-Sadiq al-Amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Sahabati al-ghurr al-mayamin wa man sara ala nahjihim ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, bayan Allah, muna ƙara wa Allah godiya da ya ƙara tara mu a wannan shiri da muke tattauna akan ayyukan aikin hajji da kuma wato hanyoyin da za mu bi domin mu kaucewa samun kuskure a ciki ko tasgaro ko kaucewa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu muhimmi wanda ya kamata bayan mutum ya gama zaman Arafa, bayan zaman Mina, ya dawo Makka ko kuma ya taho zuwa Madina. Waɗannan garuruwa guda biyu garuruwa ne masu alfarma. Gari ne na Makka, idan ka zamanto ka yi sallah a masallacin Ka'aba, to wato kana da lada wanda ba za ka iya samu wannan ladan a wani gari ba har sai ka yi sallah ninkin ba ninki so 1000. Saboda haka kenan abu ne muhimmi ya zamanto ka lizimci yin sallah a ɗakin Allah Ka'aba, ya zamanto ka ribaci wannan damar, saboda baka da tabbacin cewa idan ka koma ko za ka ƙara dawowa ko ba za ka dawo ba, ko za ka ƙara samun dama ko ba za ka samu dama ba. Saboda haka ya kamata mutum ya ribaci wannan. Waɗansu ya ga cewa abin mamaki, wai sun koma yin sallah a cikin ɗakunansu bayan sun dawo daga Mina, saboda suna tunanin sun buɗe sabon shafi, sai ga cewa ba sa iya zuwa harami, wato Makka, su zamanto su yi sallah. Zai zamanto alkhairi mai yawa yana tsere musu, zai zamanto ba sa halarta, su zamanto abubuwan da aka ce a farkon aikin hajji da muka yi bayani, ya shaɗu manafi alahum, wato amfanin nuka da za su samu ɗin nan, zai zamanto babu amfanin. Mutum ya zamanto ya zo aikin hajji ya yi shiga shantun kadangare, wani ba ya shiga ta nan ya fita ta nan, babu wani abu kandas, babu wani abu a tare da shi da ya zamanto ya karu. To hakika mutum ya kamata ya kiyaye. Dalilin da ya sa kenan tun a farko muka ce mutum ya samu abokan zama waɗanda yake nagari. Samun abokan zama nagari su ne za su taimaka maka, don idan kaga za su tafi za ku tafi tare da su, idan za su dawo za ku dawo tare da su. Waɗansu ma kuma sai ya zamanto wai abin da ya fi muhimmanci a wajen su ne su shagaltar da kansu shiga kasuwanni, su yawo, su kalli wannan, su kalli wannan, su kalli kaya kaza, su yi waye, waɗansu su saya, waɗansu ba saya ba, a je nan wajen a ɗau hoto, a je wannan babban mall ɗin a je a ɗau hotuna, a je shi kenan ya zamanto mutum ya ɓata. Waɗannan abubuwa ne mata'ul hayatid duniya, za su zo su wuce kuma iyakaci su zamanto labari. Saboda haka mutum ya kamata ya kiyaye, ya lizimci zuwa masallacin Ka'aba domin ya zamanto ya aiwatar da ibadoji na salloli, domin bai sani ba ko zuwansa kenan na ƙarshe. Wannan muhimmi ne. Waɗanda kuma suka zamanto sun zo Madina, da mutum ya sani kan cewa Madina na da nata wato hurumin da alfarmar mutum, saboda haka sai ya yi kaffa kaffa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man awa muhdithan, man ahdatha fiha hadathan aw awa muhdithan, duk wanda ya zamanto ya kirkiro wani abu, ya zo da wani abu sabo wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi shi ba, sahabbai ba su yi shi ba, kuma manzo Allah sallallahu alaihi alqur'ani bai umarnin ayi ba, kawai je ya kirkiro wani sabon abu wanda babu shi, ya zo ya shigo da shi cikin Madina, ko kuma ya ba da mafaka ga wanda yake aikata irin waɗannan abubuwan, to la'anar Allah ce za ta tabbata a kansa. To wace irin asara ce mutum ya zamanto ya biya kuɗinsa makudan kuɗaɗe, ya bar iyalansa, ya bar danginsa, ya bar garinsu, ya je ya zauna a wannan wajen, kuma ya aikata wani abu wanda zai zamanto saɓon Allah ne subhanahu wata'ala anan, ko kuma ya aikata saɓanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. To wannan saɓanin sai ya zamanto ya haɗu da la'anar Allah, kuma ya zamanto bai ribaci komai ba. Abu na biyu shine idan mutum ya shiga Madina, mutanen wato Madina gari ne mai alfarma, gari ne da mutum ya kamata ya zamanto cikin ladabi da wato kula da wato ladubban zama a wannan gari na Madina. Kamar yadda mutum ba zai yi wancan abubuwan ba, Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai karɓi wajibi ba. Wani abubuwansa na wajibi, sallah, azumi, zakka, Ubangiji ba zai karɓa ba, kuma ba zai karɓi na nafila ba. Saboda haka mutum ya kiyaye idan ya shiga Madina, ba wai shikenan ya shiga gama garin cikin garuruwa ba ne. Saboda haka mutum ya kula lokacin da ya je masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan lada 1000 ne. Ina mutum zai je ya zamanto ya sallah raka'a biyu a bashi wannan lada 1000 din, ko kuma idan ya zo garin su sai ya yi su 1000 sannan za a bashi ladan irin waɗannan abubuwa. To wannan garaɓasar yaya mutum ya kamata, yaya ya kamata mutum.
Ya zamanto ya ribaci wannan garaɓasar. Bai kamaci mai hankali ya zamanto ya yi wasa da wannan garaɓasar ba. Saboda haka ina yi wa kanmu nasiha gaba ɗaya ya zamanto mu lizimci wannan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da ladubba, ba a ɗaga murya a ciki, ba a zamanto a yi hayaniya, babu ya zamanto dandalin hira. Shi yasa wata rana Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ji waɗansu mutane sun zo suna ɗaɗɗaga muryarsu, suna ta surutu a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tura wani daga cikin sabbai, lokacin yana halifa, ya ce ka zo mun da su. Ya zo da su, ya ce ku daga ina kuke? Ina jin dai ku baki ne. Suka ce eh, baki ne kaza. Ya ce ku zo kuma ku ringa ɗaga muryar ku a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dan ku baki ba ne da na koya muku hankali a cikin waɗannan abubuwan. Ma'ana kenan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ladabin kan cewa kar su ɗaga muryarsu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da wanzuwa har bayan fakuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da wafatinsa da yayi, ana kare wannan alfarmar. To ya kamata mutum idan ya shiga Madina ya kare wannan alfarmar ta wato rashin ɗaga murya a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ladabi a cikin Madina, domin waje ne mai alfarma sosai. Sannan ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata mutum ya zamanto cikin ladabi. Kada mutum ya yi abin da zai zamanto ya je ziyara kuma ya zamanto ya munana ladabi a inda ya je. Abin da ya kamata mutum ya yi shine ya yi kamar yadda magabata suke yi tun daga kan sahabbai har zuwa kan Imamuna Maliku har zuwa lokacin mu na baya, ya zamanto mutum ya yi wannan. Kar mutum ya ce zai zo ya kirkiri waɗansu abubuwa, waɗansu sai su zo su ce sai sun da ƙarfi sai sun zo sun rera waɗansu waƙoƙi da suka haddace. Wannan ɗaga murya ba daidai ba ne a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da gaban kabarin manzon Allah. Masallaci ne kuma mutane suna sallah, kuma ya zamanto ya ɗauke musu hankali. Idan ya zamanto sallah da mutum zai tashi yayi ya karanta Alkur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadithin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza kana ahadukum fi salati fa innahu yunaji rabbahu. Idan mutum ya zamanto yana cikin sallah, to ya tabbatar fa yana gana ne da ubangijinsa. Falyanzur ahadukum bima yunajihi. To kowa ya kula da me yake gana da Ubangiji, manufa da wani irin yare da wani irin ladabi. Wala yarfa ba'dukum ala ba'din bil Qur'an. Kada sashin ku zamanto suna daga murya akan sashi a yayin karanta Alqur'ani. Wannan Alqur'ani fa kenan, to balle kuma surutu ko magana ko wani abu makamancin haka. Ladabi shine mutum ya zamanto ya kaskantar da kansa, ya ladabi, ya yi sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗi abin da ya zamanto ana faɗa, sannan kuma ya sallama ga Sayyidina Abubakar, ya sallama da Sayyidina Umar. Kada kuma ya ce sai ya tsaya ya dage, alhalin mutane suna son su zo waje ya cika, ya ce shi ba zai bar wurin nan ba, saboda a wannan lokacin bai ladabi ba. Rashin ladabin shine ya janyo mutane sun samu cincirindo da cunkoso har sai an janyo an yi turereniya, kuma shine sababi, shine dalili. Idan ya yi ya zamanto ya ja yi gaba, ya kuma ci gaba da zuwa masallaci yana yin salloli kamar yadda muka faɗa a baya, ba ya rinka zama a cikin hotel ɗinsa ko masaukinsa ya zamanto baya halartar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Aikin hajji bayan Allah abu ne da mutum ya kamata ya zamanto yana karantawa, yana maimaitawa, yana ƙoƙarin fahimta. Wannan shine zai janyo ya zamanto ya kauce wa tasgaro da za yi. Malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce. Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da ya bibi manzon Allah tun daga fitarsa har ƙarshensa. Shi yasa hadisin Jabir na ɗaya daga cikin manyan hadisai wanda ya zamanto ya tattara mana yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi domin kar mu samu tasgaro a cikin aikin hajji. Mutum ya karanta wannan, malamai sun tattara su. Sheikh Nasiruddin Albani ya yi littafi a kansa, bayan nan ma ya takaita shi, ya zamanto iya a taƙaice ya faɗi ga abubuwa ga abubuwa tun daga fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har dawowarsa daga wannan aikin hajji. Saboda haka mutum ya kamata ya zamanto yana karanta, ya rinka tambayar malamai akan ƙarami da babba a cikin waɗannan abubuwan. Ya zamanto zuciyarsa abin da yake ƙoƙari idan ya je aikin hajji zai dawo da wannan amfanin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa, sannan kuma ya zamanto ya samu ƙarin kusaci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Domin zuwa aikin hajji kamar wani balaguro ne, ka je irin balaguro da za ka kwatanta, ba wai irinsa ba ne wato sak, amma dai irin balaguro ne. Allah subhanahu wata'ala ya kira Annabi Musa zai gana da shi. Ka tuna cewa idan kai ne Ubangiji ya kira zai gana da kai, Yau na irin ladabi za ka yi, wace irin shiga za ka yi, sannan kuma yaya ya kamata maganganun da kake tunanin za ka yi ka gaya Ubangiji subhanahu wata'ala wanda kake tunanin Ubangiji zai karɓe ka. Kar ka manta lokacin da Annabi Musa ya zamanto ya samu damar zai gana da Ubangiji, Ubangiji subhanahu wata'ala tambayar sa yayi tambaya ɗaya, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannun damanka ne kake riƙe da shi? Annabi Musa saboda jin daɗin ganawa da Ubangiji da munajati da shi ya ce hiya asaya, sanda ta ce. Dan dai ya ƙara samun wato maganar, wato zancen ya ƙara yin tsayi, ya ce atawakkau alaiha, da ita nake dan wato dogarawa, wa hushu biya ala ghanami, da ita nake kora dabbobi na, waliya fiya ma'arib ukhra, ina yin abubuwa ma daban-daban. Kaga amsar kawai ita ce sanda ta ce. To amma da yake yana son ganawarsa da Ubangiji ta yi tsayi, sai zamanto ya faɗi wannan, ya ƙara faɗan wannan, har sai da ya faɗi abubuwa guda huɗu. To saboda haka aikin hajji an kira ka ne za ka gana da Ubangiji. To a cikin wannan ganawar tun kafin ka tafi ka rinka tunanin cewa da me da me zan gaya Ubangiji, da me da me zan gaya masa domin ya farin ciki da ni, da me da me zan faɗa ya zamanto ni ma in samu kwanciyar hankali, da me da me zan faɗa don kar in je in faɗa abin da zan samu tasgaro a ciki. Idan ka je kuma misali garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kamata ya zamanto kana yawo a cikin Madina baka tunanin cewa a yanzu fa a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam watakila ya taba zama a nan, watakila a nan wani ya taba zama, watakila nan wani ya taba zama. Kar ka shagaltar da kanka, wanda yana daga cikin kurakurai. Waɗansu zo suna neman kuɗin ka, zo su ce maka ziyara ziyara ziyara, su kai ka nan ka je ka yi sallah, su kai ka nan, kai ma baka san dalilin da yasa kake sallah ba. Alhalin ka bar duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din yake, watakila ya zamanto inda ba a nuna maka din a cikin masallacinsa da gefen masallacinsa da waye, wanda ba lallai ya zamanto wajen sallah ba ne, amma dai ya zamanto zuciyarka tana nuna maka cewa a wannan lokacin ashe hadisin nan da aka ce kaza da kaza, ashe a nan aka yi, a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan rijiyar da ake cewa bi'ir buda'a ko bi'ir ha, ashe a nan wajen yake. Sannan a nan gidan, a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ce ga gidansa, ga gidan Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana haɗe da gidan, ga kuma ɗakin Nana Aisha, ga ɗakin Nana Hafsa misali, ga kuma ɗakin Nana Zainab. A nuna maka waɗannan abubuwan za ka iya ganewa. Wannan zai ƙara maka ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ya zamanto ka je gidan tarihi, ka je garin tarihi, tarihin wa? Tarihin masoyinka, annabinka, macecinka wanda ka fi son sa. Ya zamanto ka yi waɗannan abubuwa maimakon ka shagaltar da kanka ka je ka yi ta yin waɗansu abubuwa, kai ma ka je baka san dalilin da ka je ba. An ɗauke ka ruwu kaza, daga ƙarshe ka fitar da kuɗinka ka bayar, babu lada ga kuma asarar kuɗi. Ya kamata ya zamanto mutum ya kula kar ya faɗa cikin wannan tasgaran a cikin garin Madina ko garin Makka. A garin Makka ma waɗansu kan samu a ce a bari a je a kai ka nan inda aka yi kaza kenan, nan inda aka haifi wane, nan inda kaza Abu Jahal ya zauna. Duk waɗannan abubuwan ba su ba ne muhimmai. Muhimmai su ne ya zamanto ka yi ibada, ibadar da Ubangiji subhanahu wata'ala zai karɓa. Ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, koyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai maraba da kai a lokacin da ka je Alkawthara. Kada mu manta ranar alkiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an tashe mu kafin ya zamanto mu tafi inda za yi mahshar, manzon Allah yana jiran mu a daidai tafkinsa. Zai hango mutane da yawa daga cikin sahabbansa, da ya gansu zai gane su saboda alamar kyautata alwalarsu. Zai ga fari biyar a hannunsu da kafafuwansu da kuma goshinsu. Zai rinka cewa waɗansu daga ciki halumma halumma, ku taho ku taho. Sai ga mala'iku sun zo sun tare su, su ce ku ba ku taho ku koma. Mala'iku su hana su zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tausayinsa da jin kansa da ƙaunarsa ga al'ummarsa ya ce al'umma ta ce, al'umma ta ce. Mala'iku su juya su kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ce innaka la tadri ma ahdathu ba'daka. Ai baka san irin canzawa da suka yi ba, abubuwa da baka ce a yi ba, Allah bai ce a yi ba, ya zamanto gashi nan kuma sun zamanto sun aikata. Saboda haka manzon Allah sai ya ce musu fasuhukan fasuhukan fasuhukan, ku yi nesa da ni, ku yi nesa da ni, ku yi nesa da ni. To gudun kar mu fada cikin wannan, gudun cewa kar ya zamanto ba ma cikin waɗanda za su zamanto su sha Alkawthara, mutum ya yi ƙoƙari ya yi aikin hajji ba tasgaro. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu ga bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sanya mu cikin waɗanda za su zamanto Su tashi a ranar alkiyama sun yi daidai irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ba mu ikon yin aikin hajji karɓaɓɓe.